بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عقبة بن عامر صحابي النبي محمد صلى الله عليه وسلم wata rana ya nemi wasiya daga bakin manzon Allah. Ya ce masa, man najatu, mecece tsira ga musulmi ya Rasulullahi a ranar tashin kiyama? Man najatu? Qultu ya Rasulullahi man najatu? Na yi tambaya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na ce masa, ya Rasulallah, mecece tsira ga ɗan adam a nan duniya da kuma ranar tashin kiyama? Faƙala, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masa, amsik alaika lisanaka, ka tsare harshenka, wal yasa'ka baituka, kuma gidanka ya ishe ka, musamman a lokacin fitina tsakanin musulmai, ya zamanto baka da wata mafaka face gidanka. Ka fi yawaita zama a gida fiye da fita cikin jama'a, wannan shine tsira gare ka. Ka duba Faidul Qadir, mujallad na 2, shafi na 245. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wabki ala khati'atika, kuma ka riƙa yin kuka a bisa zunubinka. Wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 2406, Sahihu Targhib, hadisi na 2741, Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 890. Sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nemi wasiya daga bakin manzon Allah. Man najatu ya Rasulallah, mecece tsira ga ɗan adam ya ma'aikin Allah? Menene mutum zai riƙe idan ya yi riko da wannan abin zai samu tsira a nan duniya da kuma ranar tashin kiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa abubuwa guda uku. Da farko, amlik alaika lisanaka ko amsik alaika lisanaka, kowace riwaya ta inganta daga manzon Allah. Annabi ya ce ka tsare harshenka idan kana son ka tsira a nan duniya da kuma ranar tashin kiyama. Na biyu, zama gidanka ya ishe ka. Sannan na uku, ka riƙa yin kuka a bisa zunubin da ka aikata a wannan duniya. Idan ka ɗauki wannan hadisi da kyau, tunda hadisi ne da ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad, idan ka lura da shi da kyau za ka ga cewa Annabi yana mana umarni ne mu ringa kuka akan laifukan da muke aikatawa a wannan duniya. Mu riƙa yin kuka, kuma wannan kuka shine tsira ga ɗan adam, in ji Annabi Muhammad.
Wannan ita ce nasiha ta ga 'yan uwa a nan Gombe a wannan rana ta 14 ga watan Safar, hijira na da shekara 1431. Walimar 'yan uwa waɗanda suka samu aure a wannan rana, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa albarka a cikin aurensu. Jama'a, tawali'u da ke cikin zuciya shi ke sanyawa ido ya fitar da ƙwalla, wanda in babu tawali'u ba a samun ƙwalla da zai fito daga idanun mutum. Matuƙar babu tawali'u a zuciya, to ba ka iya yin kuka saboda tsoron Allah. Wannan dalili yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi riko da wata addu'a da yake yin ta a koda yaushe. Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha'u, wa min nafsin la tashba'u, wa min ilmin la yanfa'u, wa min da'watin la yustajabu laha. Hadisin al-Imam Muslim, hadisi na 2722. Manzon Allah yana neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala kada ya samu zuciyar da babu tawali'u a cikinta. Domin zuciyar da babu tawali'u a cikinta ita ce zuciyar da yana da wuya mai ita ka samu yana kuka a saboda tunanin zunubinsa. Wannan magana, jama'a, ba magana ce ta yau ba. Magana cewa mu yawaita kuka saboda tunanin zunubinmu ba magana ce ta yau ba, kuma ba magana ce ma ta Annabi Muhammad kaɗai ba. A suratul Najmi Allah ya ce, haza nazirun minan nuzuril ula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا نذير من النذر الأولى.
Allah ya ce wannan mai gargaɗi ne, Annabi Muhammad, yana kama da masu gargaɗi da suka gabace shi na farko, annabawan da Allah Maɗaukaki ya turo. Maganar da manzon Allah ya zo da ita ba sabuwa ba ce a duniya, abin da annabi ya faɗa shine abin da duk wani annabin Allah ya faɗa gabaninsa. Me ya ce a gaba?
أزفت الآزفة.
Mai matsowa ita ce tashin kiyama, ta matso. Laisa laha.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Babu wanda ke sanin al'amarinta in banda Allah, shi kaɗai yake yaye sirrin da ke cikinta. Afa min hadhal hadisi.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Allah ya ce yanzu wannan labari kuke mamakin sa, me ya ce a gaba?
وتضحكون ولا تبكون.
Wai har ma dariya kuke ba kwa kuka.
وأنتم سامدون.
Allah ya ce kuna tashar holiya, fasjudu lillahi wa
فاسجدوا لله وعبدوا.
Ku yi ma Allah sujuda kuma ku riƙa bautansa. Jama'a, magana cewa mu tuna zunubin mu mu fashe da kuka ba sabuwar magana ba ce a duniya. Haza nazirun minan nuzuril ula. Azifatil azifa, ita kiyama ta fa matso ya ku ‘yan uwa. Ko shekara 1000 aka baka, yau da gobe ana zarewa. Bahaushe ya ce zara bai barin dami. Laisa laha min dunillahi kashifa. Afa min hadha alhadisi ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabkun. Har kuke dariya ba kwa kuka, ba ku tunanin makomarku a ranar tashin kiyama. Wallahi lokacin da Annabi Muhammad ya karanta ayoyin nan, inji al-Imam al-Baihaqi a hadisin Abu Huraira, yana cikin Shu'abul Iman, baka ashabu suffa, sahabban manzon Allah suka fashe da kuka, hatta jarat dumu'uhum ala hududihim, sai da hawaye ya dinga gudana akan kumatunsu. Falamma sami'a Rasulullahi baka ma'ahum, lokacin da manzon Allah ya ji wannan kuka, shi ma sai ya fashe da kuka kamar yadda suke yi. Ban Annabi Muhammad sun fashe da kuka a lokacin da Annabi ya karanta musu waɗannan ayoyi na suratul Najm. Lokacin da suke kuka, in ji Abu Huraira, sami'a Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ji kukan da suke yi, baka ma'ahum, sai Annabi shi ma ya fashe da kuka. Wa bakaina bi bukaihi. Abu Huraira ya ce sauran sahabbai gaba ɗaya suka fashe da kuka saboda ganin kukan Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta masa sahabbai waɗannan ayoyi na suratul Najmi.
Don ya tunatar da su babban al'amari da ke gabansu, shine al'amari na kiyama, wanda duk ɗan adam ya sani. Abu Ja'far at-Tabari a tafsirinsa Jami'ul Bayan an ta'wil ayatul Qur'an, mujallal na 27, shafi na 82, da yake fassara waɗannan ayoyi ya ce: la tabkuna bimma fihi min alwa'idi li ahli ma'asi Allah. Abin mamaki, kun san da cewa kiyama tana gaban ku, amma ba kwa kuka, ba kwa yin kuka domin tunanin irin alkawarin da Allah ya yi ma waɗanda suka saba masa. Wa antum min ahli ma'asihi, gashi kuwa kuna cikin waɗanda suke saba ma Allah maɗaukaki. Wa antum samiduna, kuna ta wasa. Wa antum lahuna amma fihi min al-ibari wa dhikri mu'riduna an ayatihi. Jama'a suna tashar holiya, sun saki jiki, babu ruwansu da al'amari na kiyama, in ji al-Imam Tabari a cikin tafsirinsa. Jama'a mu lura, kuka da kuke gani yana cikin sunnonin Annabi Muhammad. Kuma wallahi jama'a, hanya ce ta tsira ga bawa game da firgita da tashin hankali da zai samu ɗan adam a ranar tashin kiyama. Kan mu manta hadisin da al-Imam al-Bukhari da kuma al-Imam Muslim suka ruwaito. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce: sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la dhilla illa zilluhu. Akwai mutane bakwai waɗanda za su shiga inuwan al'arshi a ranar tashin kiyama. Allah ka sa muna ciki. Mutum bakwai, in ji Annabi Muhammad, za su shiga inuwar al'arshi a ranar tashin kiyama. Imamun adilun, na farkonsu shine shugaba mai adalci. Wa shabun nasha'a fi ibadatillahi ta'ala, da saurayi da ya taso cikin bautan Allah. Idan ka samu kanka cikin matasa waɗanda suke ibada, sai ka yi ma Allah Maɗaukaki godiya, domin hakika wata ni'ima ce mai girma wanda ba kowa yake samunta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa rajulun qalbuhu mu'alliqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa ta ta'allaka da masallatai, yana sha'awar shiga masallaci don ibada. Wa rajulani tahabba fillah, da mutane biyu da suke son juna saboda Allah, ba duniya ce ta haɗa su ba, addinin Allah shi yasa suke son juna. Waɗannan mutane suna shiga inuwar Allah a ranar tashin kiyama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, abin da ke haɗa su kenan son addini, haka kuma shi yake raba su. Manzon Allah ya ce: wa rajulun da athu imra'atun zatu mansabin wa jamalin, da matar da wani mutum ya kira ta, wannan mata ga kyau ga matsayi. Faqala inni akhafu Allah, sai ya ce ina tsoron Allah, ba zan yi zina da ke ba. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mutumin da ya ɗauki sadaka ya bayar, saboda ɓoye sadakan nan hannunsa na hagu bai san abin da damar shi ya bayar ba. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Annabi Muhammad ya ce mutum na bakwai shine wanda ya tuna Allah a ɓoye, sai idanunsa suka zubar da ƙwalla saboda tunanin haɗuwarsa da Allah a ranar tashin kiyama. Muttafaqun alaihi. Don haka kuka yana cikin sababi da ke sa bawa ya tsira daga fitina da musiba da tashin hankali da ke filin hisabi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Al-Wabil Sayyib, shafi na 99, ya ce: inna fil qalbi qaswa la yuzibuha illa dhikrullahi ta'ala. Zuciya takan ƙeƙashe ta bushe, babu abin da ke sa zuciyar nan ta yi laushi banda zikirin Allah Maɗaukaki. Tunanin Allah shi ke sa zuciya ta samu tawali'u. Fayanbaghi lil abdi an yudawi qaswata qalbihi bi zikrillahi ta'ala. Ya kamata bawa ya dinga jinyar zuciyarsa. Da me ake jinyar zuciya? Shine da tunanin al'amarin Allah ta'ala, yadda za a haɗu da shi a ranar tashin kiyama. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo labarin Hammad bin Zaidi anil Mu'alla bin Ziyad. Wani mutum yake tambayan Al-Hasan al-Basri: ya Aba Sa'id, ashku ilayka qaswata qalbi. Gafarta malam, ina ko ka zuciyata ta ƙeƙashe, don kuwa Ina ganin raunin imani. Al-Hasan al-Basri ya ce masa: azifu bi zikiri, in kana son zuciyarka ta narke sai ka yi mata zikiri, ka tuna girman Allah, ka tuna haɗuwanka da Allah Maɗaukaki. Ya ce li'annal qalba kullama ishtaddat bihi al-ghafla, ita zuciya duk sa'ilin da aka samu rafkannuwa, ishtaddat bihi al-qaswa, sai ta daɗa kekashewa. Fa idza zakara Allah ta'ala, lokacin da mutum ya tuna al'amarin Allah, zabat tilka al-qaswa kama yadubu ar-rasasu fi an-nar. Fama uzibat qaswatul qulubi bimisli zikrillahi azza wa jalla. Babu abin da ke sa zuciya ta samu tawali'u kamar zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda yake yin tawali'u shine ake samunsa har yana iya kuka saboda tsoron Allah. Su ne fa waɗanda a gidan aljanna Allah yake ba mu labarin su a suratu Tur: wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wa aqbala ba'dhum ala ba'd, yan aljanna, Allah ka samu, sun fuskanci juna a gidan aljanna suna tambayan juna, ana hira, me suke cewa?
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Qalu, suke cewa, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqina, mun kasance a duniya, a lokacin da muke duniya mun kasance cikin iyalanmu muna cikin tsoro a ko da yaushe, tunaninmu haɗuwarmu da Allah Maɗaukaki, shin yaya za mu samu kawunanmu a ranar tashin kiyama, muna cikin waɗanda za su tsira kuwa? ‘Yan aljanna ke wannan hira suna cewa rayuwarmu ta duniya mun yi ta a cikin tsoro, mun yi ta a cikin fargaba, kullum tunani muke ba za mu tsira ba. Me ya faru? Famanna Allahu alaina.
فمن الله علينا وقنا عذاب السموم.
Famanna Allahu alaina, sai Allah Maɗaukaki ya mana falalarsa. Kaga ba sa nuna cewa ayyukansu ne ya kai su gidan aljanna, suna nuna cewa rahama ce ta Allah Maɗaukaki. Wa waqana azabas samum, kuma ya mana kariya daga azaba na wutar jahannama, bismi ma'ana hucin wutar jahannama. Inna kunna min qablu nad'u.
إنا كنا من قبل ندعوه أنه هو البر الرحيم.
Inna kunna min qablu, mun kasance kafin wannan rana lokacin da muke duniya, nad'uhu, addu'a muke ta yi, ka'in da na'in, babu dare ba rana, kullum addu'a muke, Allah, Allah ka samu tsira a ranar tashin kiyama. Innahu huwal barrur rahim, lalle shi Allah mai kirki ne, Allah mai jin kai ne. Wannan ita ce siffan 'yan aljanna. Rayuwarsu ta duniya rayuwa ce da take cikin tsoro da firgici, sannan kullum suna addu'a, Allah ka samu tsira a kiyama. Masruq rahimahullahu ta'ala yake cewa Nana Aisha matar Annabi Muhammad, lokacin da ta karanta wannan aya take addu'a da ta ce famanna Allahu alaina wa waqana azabas samum. Matar Annabi Muhammad ta karanta waɗannan ayoyi na suratu Tur, hira da ‘yan aljanna suke yi, suna bayanin yadda siffar rayuwarsu ta duniya ta kasance, suna cikin fargaba da tashin hankali saboda rashin sanin makomarsu a kiyama. Kullum suna addu'a. Lokacin da Aisha ta karanta fa bakat, ya ce sai ta fashe da kuka, matar Annabi Muhammad. Nana Aisha ta fashe da kuka wa qalat, ta ce, rabbi munna wa qini azabas samum. Ya Allah, ka yi min wannan falala ka tseratar da ni daga hucin wutar jahannama a ranar tashin kiyama. Jama'a, mataki na farko ga wanda ke son ya samu wannan siffa na kuka wadda sunna ce ta Annabi Muhammad, to akwai buƙatar ya lizimci addu'a. Yanda ‘yan aljanna suke faɗa, inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim. Ka riƙa addu'a yadda manzon Allah yake yi. Allahumma ja'alna min alladhina yabkuna min khashyatika ya rabbal alamin. Me yasa muke buƙatar kuka? Muke cewa kuka saboda tunanin al'amarin Allah sunna ce ta Annabi Muhammad.
Me yasa ake buƙatar musulmi a samu yana da wannan siffa? Saboda falalan da kuka yake da shi a wajen Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar mana cewa la yaliju nara rajulun baka min khashyati Allah hatta ya'uda al-labanu fi dar'i. Mutumin da ya iya kuka saboda tsoron Allah, wannan mutumin ba zai shiga wuta ba, sai fa idan madara ya iya komawa maman dabban da aka matsa. Zai yiwu? Duk wanda ya iya fitar da kwalla saboda tunanin haɗuwarsa da Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan mutumin bai shiga wuta. Wala yajtami'u gubarun fi sabilillahi wa dukhanu jahannam. Ƙura da ta samu bawa a hanya ta Allah Maɗaukaki, imma a hanyarsa na tafiya wa'azi, imma a hanyarsa na tafiya jihadi, wannan ƙura ba ta haɗuwa da hayaƙin wutar jahannama, in ji Annabi Muhammad. Ka duba Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 633. Don haka a cikin Tuhfatul Ahwazi, mujallar na 5, shafi na 16, malamin yake bayanin wannan misali da Annabi ya yi da mutumin da ya iya kuka saboda tunanin haɗuwansa da Allah. Manzon Allah ya ba da misalin cewa wannan mutumin ba zai shiga wuta ba sai fa idan madara ko nono ya iya komawa maman dabban da aka matsa daga jikinta. Yake cewa haza min babi ta'liqi bil muhal, kamar Annabi yana gaya maka ne ba zai taɓa yiwuwa mutumin da ya yi kuka saboda tunanin girman Allah ya shiga wuta ba. Bi ma'ana mustahilun, abu ne wanda bai yiwuwa, kamar misalin da Allah ya ba da yake cewa hatta ya lijal jamal fi sammin khiyat, sai fa idan raƙumi ya iya shiga ta hujin allura. Wannan shi yasa malamai suke cewa sunna ce mai falala a samu musulmi yana iya kuka saboda tunanin haɗuwarsa da Allah a ranar tashin kiyama. Sannan akwai hadisin da ke Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 639. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ainani la tamassuhuma nar, akwai wasu idanu guda biyu waɗanda wuta ba za ta shafe su ba a ranar tashin kiyama. Ainun bakat min khashyatillah, da idon da ya fashe da kuka saboda tsoron Allah, wa ainun batat taharusu fi sabilillah, da idon da ya kwana yana tsare bi ma'ana bayan Allah lokacin da aka tafi jihadi. Allah maɗaukaki ya haramta ma wuta ta ci waɗannan idanun guda biyu, idon da ya iya kuka saboda tunanin haɗuwansa da Allah Maɗaukaki, da kuma idon da ya yi gadi ya yi tsaron rayukan musulmai. An tafi jihadi, wannan mutumin ya samu daman kariya gadin musulmai da suke wannan fili. Manzon Allah ya ce yadda ya kwana babu bacci, haka nan zai kwana cikin ni'ima a gidan aljanna, wuta ba ta taɓa shi. Yana kama da riwaya ta al-Imam Ahmad da take cikin al-Musnad, hurimatin nar ala ainin bakan min khashyatillah. Allah ya haramta ma wuta ta ci mutumin da ya iya kuka saboda tsoron Allah. Abu Umama al-Bahili, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ce laisa shay'un ahabba ila Allah min qatratayn, babu abin da Allah ya fi so kaman ɗigo guda biyu, wa asaraini, da taku guda biyu. Qatratu min dumu'in khashiyatillah, yake cewa ɗigon da aka samu ya faɗi saboda hawaye, kuka da aka yi saboda tunanin Allah, wa qatratu damin tuhraku fi sabilillah, da ɗigon jini da aka zubar a hanyar Allah Maɗaukaki. Waɗannan ɗigo guda biyu su ne abin da Allah Maɗaukaki ya fi so a duniya, in ji Annabi Muhammad. Wa ammal afarani, taku guda biyu da Allah ya fi so, fa afarun fi sabilillah, takun da kai ka tafi wa'azi, takun da kai ka tafi jihadi, wannan takun Allah Maɗaukaki yana son shi. Wa afarun fi faridatin min fara'idillah, da takun da kai saboda zuwa sauke farilla, ko dai ka tafi aikin haji ko kuma ka tafi masallaci don a yi sallah tare da kai, in ji Shekul Islam Ibn Taymiyya. Wannan yana gwada falalan mutumin da ya iya kuka saboda tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da shike malaman sunna sun yi bayani kukan iri-iri ne.
Kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. Ka duba Zadul Ma'ad, mujallad na farko, shafi na 184. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ƙirga kuka daban-daban har kashi 10. Akwai buka'ul khawfi, kuka da mutum yake saboda tsoro. Akwai buka'ul rahma, kuka da mutum yake yi saboda tausayi. Ba wai yayi kukan nan saboda wani abu ba illa tausayi da ya same shi. Wannan fi'ilun baziri la yamliku al-insan, abin da dan iya mallakan kansa a kan shi. Al'amari ne ya auku wanda akwai buƙatar ka tausaya, sai ka fashe da kuka a kai. Wannan wani nau'i ne na kuka da ɗan adam kan iya yi. Sannan ya ba da misali da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda manzon Allah yake cewa: "Inna Allah la yu'azzibu bi dam'il ayn wala bi huznil qalbi, walakin yu'azzibu bi hadha", wa ashara ila lisanihi, aw yarham. Allah bai yin azaba saboda kuka da ya fito daga idon mutum a dalilin wani abu da ya yi, misali na tausayi, amma Allah yana ma mutum azaba saboda abin da harshensa ya furta, ko Allah Maɗaukaki ya tausaya ma bawa saboda abin da harshensa ya furta. Kaga wannan yana gwada nau'i ne na kuka wanda ɗan adam yake yi saboda tausayi. Yace akwai buka'ul mahabba, kuka saboda soyayya. Soyayya in ta tsananta mutum yakan iya kuka. Akwai kuka na farin ciki da murna saboda ɗoki da jin daɗin aukuwan wani al'amari, mutum ya fashe da kuka. Akwai buka'ul jaza'i, sannan akwai kuka na karaya, bi ma'ana karayar zuciya, ko dai mutum ya ji rauni ko wata musiba ta aukan masa ya fashe da kuka. Sannan ya ce akwai kuka na munafinci, wanda mutum yana yin sa ne da idansa, tadma'ul ayn wal qalbu qasin, idansa na kuka amma zuciyarsa tana nan a kekashe. Misali da ‘yan uwan Annabi Yusuf, lokacin da suka tafi da Annabi Yusuf suka yi ƙoƙarin hallaka shi, da suka dawo Allah ya ce: "Waja'u abahum isha'an yabkun."
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Allah ya ce: "Waja'u abahum isha'an yabkun", sai gashi sun dawo da yamma, sun zo ga mahaifinsu suna kuka. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ba da misali da wannan kuka na ‘yan uwan Annabi Yusuf, ya ce kuka ne na munafinci. Don haka malamai suke cewa ba a karɓan kuka na mutumin da ke da laifi. Ɓarawo ya fashe da kuka a kotu lokacin da za a yanke mar hukunci, wannan kuka na munafinci ne. Sannan akwai albuka'ul musta'ar wal buka wal musta'jaru alaihi. Larabawa suna da wata al'ada, suna adashen kuka. Idan wata musiba ta aukan ne sai ka zo mai ta rusa ihu. To yana bin ka bashi. Ranar da kai ma ya auku, to sai in zo. Wannan al'ada ce da ta wanzu a cikin Larabawa kafin zuwan Annabi Muhammad. Musulunci ya haramta. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce waɗannan nau'ukan kuka kowane da dalilinsa. Kukan da ake magana a kai shine kukan da mutum yayi saboda tunanin haɗuwarsa da Allah maɗaukaki. Yana dacewa da maganar wani malami Yazid bin Maisara, inda yake cewa: "Al-buka'u min sab'ati ashiya, al-buka'u min al-farah, wal buka'u min al-huzni, wal faza'i wal riya, wal waja'i wash shukri, wa buka'un min khashyati Allah." Kuka yana nan daban-daban, ya ce cikinsu akwai kuka da mutum ke yi saboda farin ciki, wani ya fashe da kuka saboda bakin ciki, wani ya fashe da kuka saboda karayar zuciya, wani ya fashe da kuka saboda riya, yayi ne don a gani. Sannan akwai wanda ke kuka saboda zafin ciwo, wani kuma daɗi yakan sa shi kuka. In kai masa alkhairi sai ya kasa maka godiya, kawai sai dai kaga kwalla yana fito masa. Ya ce to na ƙarshen su shine albuka'u min khashyatillah, kuka da ɗan adam yayi saboda tsoron Allah. Fadhalika allazi tudfi'u ad-dam'atu minha amsal al-buhuri min an-nar. Kaga ɗigo guda da ke fita daga idon musulmi saboda tunanin haɗuwarsa da Allah, ɗigon ƙwalla ɗaya da za a dubi azabar wutan jahannama da ta kai girman kogi, wannan ɗigo ɗaya ɗin yana bishe ta. Allahumma ja'alna min alladhina yabkuna min khashyatika ya rabbal alamin. Babu ko shakka kukan nan sunna ce ta Annabi Muhammad. Me yasa?
Saboda annabi ya faɗa, inni la arju an akuna akhshakum lillah, ina fatan na fi kowane daga cikin ku tsoron Allah. Babu wanda zai ce ya kai annabi Muhammad tsoron Allah. Wanda ya fi mu sanin Allah shine annabi Muhammad. Wanda ya fi ka sanin Allah dole ya fi ka tsoronsa. Ba aqra'u alayka wa alayka unzila, in karanta maka alqur'ani alhali kai aka saukar maka da littafin. Sai manzon Allah ya ce inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ni ina son in ji karatun daga bakin wani ba ni ba. Inni ashtahi an asma'ahu min ghairi. Fa qara'tu alaihi suratan nisa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na karanta masa suratul nisa'i har dai na iso ayan nan ta 40, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, yaya al'amari zai kasance a ranar tashin kiyama lokacin da muke zuwa da mai shaida akan kowace al'umma. Waji'ina bika ala ha'ula'i shahida, sai muka zo da kai, kai ne mai shaida akan waɗannan. Subhanallah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce rafa'tu ra'si, in ɗaga kaina, au ga mazani rajulin ila jambi. Wata riwayar aka ce wani mutum ne da ke gefensa ya taɓa shi, bi ma'ana ka dakata da karatun ka nan, don ko ya sa manzon Allah ya fashe da kuka. Kala wata riwaya annabi ke ce masa hasbuka al'ana, yanzu kan karatun ya isa, dakata, dakata, dakata. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Magana ta kiyama. Faltafattu ilaihi, in waiga in dubi annabi Muhammad, fa idza ainahu tazrifani, sai ga idanunsa suna zubar da kwalla. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 4763, Sahihu Muslim hadisi na 800. Haka nan Abdullahi bin Shikhkhir radiyallahu anhu ya ce ataitu Rasulullah, na zo ga annabi Muhammad, wa huwa yusalli, na tarar da shi yana sallah, wa li jawfihi azizun ka azizil mirjali min al-bukhar. Yace wallahi yadda na tarar da manzon Allah yana kuka, cikinsa yana wata ƙara, ƙirjinsa na ƙara. In kana son ka san siffan ƙaran, kamar a sa tukunya akan wuta lokacin da ruwa ya tafasa, yaya kake jin ƙaran? Yace wallahi haka na ji ƙirjin manzon Allah yana yi saboda tsananin kuka. Ka duba Sahihu Targhib hadisi na 544, Silsilatu Sahiha hadisi na 68, da Sahihul Jami'i Sagir. Misali na uku shine labarin Ata'u, yana cikin tabi'ai, ya ce dakhaltu ana wa Ubaid bin Umair ala Aisha. Wata rana abin ya auku bayan rasuwar Annabi Muhammad. Ata'u ya ce da ni da Ubaid bin Umair sai muka je gidan Nana Aisha matar manzon Allah. Muka shigo wajenta. Faqala Ibn Umair, Ibn Umair ya ce wa matar Annabi Muhammad, haddisina bi a'jabi shay'in ra'aytihi min Rasulillah, ki ba mu labarin abu mafi ban mamaki da kika gani tsawon zaman da kika yi da Annabi Muhammad. Kaga tabi'ai suna da ƙoƙari, suna so su san abin da yake mafi ban mamaki da Annabi ya yi a rayuwarsa, suna so su san abu mafi ban sha'awa da Annabi ya yi. Abin da ya kawo su a wannan rana wajen Aisha, ta ba su labarin abin da ita ta gani mafi ban mamaki game da halin manzon Allah. Matarsa ce, ta zauna da manzon Allah shekaru da yawa, don haka ta ga abubuwa da dama game da halayyar Annabi Muhammad. Abin da suke son ta ba su labari shine a'jabu shay'in, abin da yafi ban mamaki. Wallahi tambayan da suka yi kanta gama take da wuya, na baka ce Aisha ta fashe da kuka. An tuna mata Annabi Muhammad. Wa qalat, tace qama laylatan min al-layali, wata rana Annabi yana kwana a ɗaki na, muna kwance a shimfiɗa cikin dare can sai manzon Allah ya zauna. Faqala, ya ce min ya Aisha zarini ata'abbadu li rabbi, ya ke Aisha ki banni in tashi in bauta ma Allah na.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tashi ya kama ibada ba sai da ya nemi izinin matarsa, saboda tana da hakki a kan shi. Zarini ata'abbadu li rabbi, ki banni in bauta ma Allah mahaliccina. Qultu, Aisha tace, sai nace, wallahi inni la uhibbu qurbaka, wallahi ya Rasulullah, ina son kusantar jikinka gare ni, ko uhibbu ma yasurruka, kuma ina son abin da duk zai faranta maka rai. Gashi dai ban son ka rabu da ni, kuma ina son abin da duk zai faranta maka rai. Tunda dai ibada kake so, na baka dama. Faqama, annabi sai ya miƙe, fatatahhara, yayi tsarki, thumma qama yusalli, ya miƙe ya kama sallah. Falam yazal yabki hatta balla hijrahu. Manzon Allah ya dinga kuka sai da cinyarsa ta jike da hawaye, in ji Aisha tana kallon shi. Thumma baka, ya dinga kuka. Falam yazal yabki, bai gushe ba kuka yake, hatta ballal arda, lokacin da ya yi sujuda sai da ƙasa ta jike da hawayen Annabi Muhammad. Ni dai ina ta kallon shi. Kuna tambaya akan abin da yake mafi ban mamaki da na gani game da halin Annabi Muhammad. To wallahi wannan ibada ta manzon Allah ita ce tafi ba da mamaki. Mutum ya dinga kuka sai cinyarsa ta jike, ya yi sujuda yana kuka sai ƙasa ta jike. Ina kallonsa ana cikin wannan hali, waje a Bilalu yu'azzinuhu bi salati, sai ga Bilal ya taho ya sanar da Annabi lokacin sallar asubahi yayi, daren ya ƙare, manzon Allah yana ta kuka. Falamma ra'ahu yabki, Bilal ya shigo sai ga manzon Allah kuka yake. Kala, ya ce, ya Rasulullah, tabki hadal buka, kake irin wannan kuka, wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar, kai da Allah ya gafarta maka zunubin gaba da na baya. Kala, sai Annabi ya ce masa, afala akunu abdan shakura? Idan an min wannan falala, an min gafaran zunubaina na gaba da na baya, to ai ya kamata in zama bawa mai godiya. Mai godiya ko ibada ya kamata yayi. Laqad nazalat alayya laylata ayatin, wasu ayoyi sun sauko min a wannan dare. Wailul liman qara'aha, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar ma fiha. Kaiton mutumin da ya iya karanta su amma bai yi tunanin me suke magana a kai ba. Annabi ya ce a wannan dare Allah ya saukar min da wasu ayoyi, wanda duk ya karanta ayoyin nan bai yi tunani mai zurfi a kansu ba, kaiton wannan mutumin. Suratu Ala Imran aya ta 190. Inna fi khalqis samawati wal ardi.
إن في خلق السماوات والأرض والنهار لآيات لأولي الألباب.
Inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle cikin halittar samai da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahari, da saba wanda dare yake da yini, dare ya tafi yini ya zo, waɗannan abubuwa la ayatin, abubuwan lura ne, li'ulil albabi, ga masu hankali. Alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle cikin halittar samai da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahar, da saba wanda dare yake da yini, la ayatin li ulil albabi, abubuwan lura ne ga masu hankali. Allah ka samu na ciki masu la'akari da halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allah, suke zikirin Allah, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, a zaune, a kwance, a tsaye, zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala suke yi. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, kuma suna tunani game da halittar sammai da ƙasa. Rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Allah baka halicci wannan saboda banza ba. Subhanaka faqina azaban nar, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, kai mana kariya daga azabar wuta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya karanta ayoyin nan bai yi tunani ba, kai tansa. Ka kwan kana tunawa dare da yini, halitta ta sammai da ƙasa, waɗannan abubuwa fa Allah bai yi su dan banza ba. Yana da kyau mu sani.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi makomai lokaci, akwai ranar haɗuwanmu da shi, Allah shi samu gane. Manzon Allah ya yi kuka saboda tausayin al'ummarsa, kamar yadda al'imamu Muslim ya ruwaito hadisi na 202, hadisin Abdullahi bin Amr bin al'asi. Ya ce wata rana annabi ya karanta wata aya ta suratu Ibrahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada aminan.
قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Wa idh qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, rabbi ij'al hadha al-balada aminan, ya Allah ina roƙonka wannan ƙasa, wannan gari na Makka, ka mai da shi gari mai albarka, ka mai da shi gari mai zaman lafiya. Wa junubni wa baniya, ka yi min kariya, ka nisantar da ni da ‘'ya'yana, an na'budal asnam, kar mu koma ga bautan gumaka. Me ya ce a gaba?
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Rabbi innahunna adallanna kaseeran minan nas, ya Allah kaga gumakan nan sun fitar da mutane da yawa. Faman tabi'ani, to wanda ya bi ni cikin mutane ya amsa kira na, fa innahu minni, to yana tare da ni. Wa man asani, wanda ya saba min, to ban ce kai masa azaba ba, fa innaka ghafurur rahim, lalle kai mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Annabi Ibrahim yana da tausayi ga bayi. Wanda ya bi ni shine nawa, wanda ya ki bi na fa innaka ghafurur rahim. Annabi ya karanta wannan aya, inji Abdullah bin Amr, ta suratu Ibrahim aya ta 36. Sannan annabi ya karanta maganar Annabi Isa alaihi salam, ma qultu lahum illa ma amartani bi.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Lokacin da Allah ke tambayan Annabi Isa alaihi salam a ranar tashin kiyama, shin kai ne ka ce ma Kiristoci su bauta maka? Kai ka ce a bauta maka, aka bar bauta na, aka koma ana bautanka? Allah ke tambayan Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa ya ce ba ni ba ne. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ban gaya musu komi ba sai irin saƙon da ka bani. Ka ce min ani ibudullah rabbi wa rabbikum, rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah wanda shine mahalicci na kuma shine mahaliccinku. To abin da na gaya musu kenan, ban taba umurtansu da su bauta min ba. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. To lokacin da nake tare da su na shaidi abubuwan da suka aikata. Falamma tawaffaitani, amma sa'ilin da ka amshi raina, kunta antar raqiba alaihim, ka kasance kai ne mai kulawa da su. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai mai shaida ne a bisa dukkan komai. Mai Annabi Isa ya ce shi kuma?
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Annabi Isa ya ce in tu'azzibhum, in kayi musu azaba, fa innahum ibaduka, bayinka ne, kai ka halicce su, kai ke da iko a kansu, kana da damar kai abin da ka so tun da mallakanka ne. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka, in kayi musu azaba ai bayinka ne. Wa in taghfir lahum, in ku ka musu gafara, fa innaka antal azizul Hakim, to ai kai Allah kai ne mabuwayi mai hikima. Annabi Muhammad, in ji Abdullahi bin Amrin, hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 202, ya karanta maganar Annabi Ibrahim, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya karanta maganar Annabi Isa, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul rahim azizul Hakim. Abdullahi bin Amr ya ce farafa'a yadayhi, sai manzon Allah ya daga hannayensa.
Wa qala, annabi na cewa, Allahumma ummati ummati, ya Allah, ni kam roƙonka nake ka yi ma al'ummata ɗauki, ya Allah ka taimaka ma al'ummata, ya Allah ka taimaka ma al'ummata. Manzon Allah bai ba da zaɓi ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ba kamar yadda Annabi Ibrahim ya ba ma Allah zaɓi ba. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Annabi Isa fa, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Manzon Allah ya ce ni kam roƙo nake, ya Allah a taimaka ma al'ummata, ba ni son mutum ɗaya ya tafi wutar jahannama. Abdullahi bin Amrin ya ce wa baka, ya fashe da kuka, annabi yana ta kuka. Faqala Allahu azza wa jalla, can saman bakwai Allah ya kira mala'ika Jibril, izhab ila Muhammad, ya Jibril, sauka maza ka je wajen Annabi Muhammad, wa rabbuka a'lam, Allah mahaliccinka ya fi sanin komi, amma duk da haka je ka ga aiki, fasalhu, ka je ka tambaye shi, ma yubki ka, me yasa ka kuka? Fa atahu Jibril, sai ga mala'ika Jibril ya sauko. Fa sa'alahu, ya zo ya tambayi Annabi Muhammad, manzon Allah fa akbarahu, ya bashi labari, ga abin da Annabi Ibrahim ya faɗa, ga abin da Annabi Isa ya faɗa. To fa ni buƙata na al'ummata a bani daman ceto gare su su shiga aljanna a ranar tashin kiyama. Mala'ika Jibril ya koma ya samu Allah Tabaraka wa ta'ala, wa huwa a'lamu bihi, ya riga ya san abin da ya auku. Ya ce masa ga amsar da manzon Allah ya ba da. Allah ya ce wa mala'ika Jibril, ya Jibril, izhab ila Muhammadin, ka koma ga Annabi Muhammad, faƙul, ka ce masa, inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka, za mu yi maka alkhairi game da al'umma kaɗin nan a ranar tashin kiyama. Alkhairin da za mu yi maka yana da yawa yadda ba za ka samu cutuwa ba a zuciyarka. Don haka duk wanda ke neman alkhairi na duniya ko na kiyama, to ya tashi cikin dare ya kama kuka da ibada. Ud ila Allah bi qalbin khashi'in wad'uhu laylan bi tarfin dami'in yatawallaka bi afwin wasi'in. Matukar kana da buƙata wajen Allah, to miƙe cikin dare ka kama ibada, inda hali ka fashe da kuka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma ja'alna min alladhina yabkuna min khashyatika ya rabbal alamin. Abu na farko ga wanda ke son ya samu tawali'u shine addu'a. Yanda manzon Allah ya riko da addu'a, haka nan yake kamata mu ma mu yi koyi da shi, mu dinga addu'a. Allah Maɗaukaki, ka kawar da ƙeƙashewa daga zukatanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka tausasa zukatanmu. Matuƙar mutum yana addu'a, to akwai fatan Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa masa. Na biyu, karatun Alƙur'ani. Allah Maɗaukaki ya siffata bayansa na ƙwarai a Suratul Isra'i, ya ce innal ladina utul ilma min qablihi.
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Innal ladina utul ilma min qablihi, waɗanda aka ba su ilimi kafin zuwan Annabi Muhammad, idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada, suna faɗuwa su yi sujuda idan an karanta musu ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula, suna cewa tsarki ya tabbata ga Allah mahaliccinmu, lalle alkawarin Allah mai aukuwa ne, yana da zai tabbata. Wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a, su faɗi su yi sujuda yana kuma ƙara musu tawali'u. Don haka malamai suke cewa karatun Alƙur'ani yana sawa mutum tawali'u. Shine al-Imam al-Qurtubi, in ka duba tafsirinsa da yake fassara wannan aya, mujallad na 10 shafi na 341, ya ce haza madahul lahum, wannan yabo Allah ke yi ga wanda ke karatun Alƙur'ani. Wa haqqun li kulli man tawassama bil ilmi Wa hasala minhu shay'an an yajri ila hadhihi al-martaba. In dai mutum ya samu ilimi yana kuma aiki da iliminsa, to labudda a same shi da wannan siffa. Fa yakhsha'u inda istima'il qur'an wa yatawaba'u wa yazullu. Idan ana karanta alqur'ani yana samun tawali'u, zuciyarsa tana laushi. Ashe kenan wanda ke karatun alqur'ani yana samun tausasa na zuciyarsa, wanda kuwa ba wai mu kaɗai ba, hatta annabawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin su a suratu Maryam, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
Yutla alaihim ayatul Rahman.
إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kadai ba, Allah ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, waɗancan annabawa da Allah Maɗaukaki ya musu ni'ima, min zurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina. Annabawan Allah da aka turo kama daga zuriyar annabi Adam, ko waɗanda suka fito ƙarƙashin annabi Nuhu, ko waɗanda suka fito ƙarƙashin Annabi Ibrahim, ko waɗanda suka fito ƙarƙashin annabi Yaqub, wa mimman hadaina wajtabaina, waɗanda muka ba su shiriya da waɗanda muka zaɓa, in dai mutumin ƙwarai ne, in ji Allah. Idza tutla alaihim ayatul rahmani, idan an karanta musu ayoyin Allah, kharru sujjadan wa bukiya, faɗuwa suke suna sujuda kuma suna kuka. Ashe kuka siffa ce ta annabawa, kukan nan siffa ce ta bayan Allah da Allah Maɗaukaki ya zaɓa. Saboda tawali'u, malamai suna cewa ba ma annabawa kaɗai ba, domin kuka alama ce da take nuna tawali'u. Hatta mala'iku suna da wannan siffa. Ka duba hadisin Anas bin Malik, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayan mala'ika Jibrilu, mali la ara Mika'ilu bahikan qat, me yasa ban taba ganin mala'ika Mika'ilu ya taba dariya ba? Ni tun da nake in na kallace shi babu alaman dariya a tare da shi. Kala sai mala'ika Jibrilu ya ba mu annabi Muhammad amsa, ya ce masa ma bahika Mika'ilu munzu khuliqatin nar. Tun daga lokacin da Allah ya halicci wuta, daga wannan rana mala'ika Mika'ilu bai sake dariya ba a rayuwarsa. Bai sake dariya ba, in ji mala'ika Jibril alaihi salam. Hadisin al'imamu Ahmad, wanda Alminawi yake cewa hadisin ya inganta a cikin Faidul Qadir, mujallar na 5, shafi na 452. Wannan hadisin yana cikin hadisan Albani wanda daga baya ya gane cewa hadisai ne suke da inganci, wanda a farkon lokaci ya raunata su, amma daga baya ya tabbatar da ingancin wannan hadisi yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labari, hadisin Anas bin Malik. Mala'ika Mika'ilu bai sake dariya ba tun lokacin da Allah ya halicci wuta, Allah shi mana kariya da ita. Ga kuma hadisin Jabir bin Abdullah, wanda annabi Muhammad yake ba da labari, ya ce marartu lailata usriya bi bil mala'il a'la wa Jibrilu kal hilsil bali min khashyati Allah ta'ala. Lokacin Isra'i da na tafi saman bakwai, na wuce mala'ika Jibrilu ya yi laushi kai ka ce wato shimfiɗa ce da ta tsufa wadda ake zama a kanta. Misali taburma in ta tsufa ya kake gani? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya siffanta tawali'un mala'ika Jibrilu, tsananin tsoron Allah da ya same shi a wannan siffa, yake cewa in ka kallace shi kai ka ce wata shimfiɗa ce da ta tsufa ta lalace. Bi ma'ana yana siffanta shi da tsananin tsoron Allah. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5864. Don haka babu shakka tawali'u siffa ce ta annabawa, siffa ce ta mala'iku.
Kuma karatun Alƙur'ani yana taimaka maka ka samu. Babu mamaki baka taɓa fidda ƙwalla ba saboda tunanin haɗuwanka da Allah. Idan kana neman magani, na farko addu'a, na biyu karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani yana sanya zuciyar bawa ta samu tawali'u, musamman in kana sauraron wa'azi, ko kuwa shi kansa Alƙur'ani, tunda Allah ya faɗa mana a Suratul Hashiri, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal.
أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Da mun saukar da wannan Alƙur'anin ga dutse, duk inda dutse ya kai ga ƙarfinsa ɗin nan, Allah ya ce da ka gan shi ya tsatsage saboda tsoron Allah. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Waɗannan misalai muna bayanin su ga mutane ne da fatan su yi tunani. Don haka Alƙur'ani yana sanya zuciyar bawa ta samu tawali'u. Yanda Allah ya faɗa mana a Suratu Zumar, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban.
الله نزل أحسن الحديث كتابا مثاني.
Kitaban mutashabihan masani.
الله نزل أحسن الحديث كتابا
mutashabiha.
كتابا متشابها مثاني. تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء.
ومن يضلل الله
ومن يضلل الله فما له من هاد.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية. Allah shi yake ta saukar da littafin da ya fi kyau. Wannan ne littafin da ya ƙunshi labari mafi kyau, shine Alƙur'ani. Kitaban mutashabihan, littafi ne wanda sassansa suna kama da wasu sassa, matsaniya, ana yawan komawa karatunsa, sai dai in ban da kai. Jama'a na yawan maimaita karatun Alƙur'ani, wannan siffa ce tashi, lokacin da duk ka sauke sai ka ji nan take kana da sha'awar sake ɗaukowa daga fari. Taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Karatun Alƙur'ani yana sa fatan jikin masu tsoron Allah su tattara. Summa talinu juluduhum, sannan fatunsu su yi laushi, wa qulubuhum, da zukatunsu, ila dhikrillah. Zalika hudallahi, wannan shiriya ce ta Allah, yahdi bihi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya nufi. Allah ka samu na ciki. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, wanda Allah ya batar babu mai shiryar da shi. Sannan Allah ya faɗa mana a Suratul Hadidi, alam ya'ani lil ladina amanu.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها.
أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Alam ya'ni lil ladina amanu, ashe lokaci bai yi ba ga masu imani, an taksha qulubuhum li zikrillah, a ce zukatansu sun samu tawali'u saboda zikirin Allah, an musu wa'azi, zukatansu sun yi laushi. Har yanzu Abdullahi bin Mas'ud, ka duba Sahihu Muslim, hadisi na 327, da ya karanta ayan nan ya ce, ma kana baina islamina wa baina an atabana Allah bi hazihi al-aya illa 4 sinin.
Shekara 4 kacal da Allah ya saukar da Alƙur'ani, sai gashi Allah ya saukar da wannan aya. Tsawon shekara 4 ana muku wa'azi da Alƙur'ani, har zuwa yanzu lokacin da zukatanku za su yi tawali'u bai yi ba. Wannan fa tsawatarwa ake masahabban Annabi Muhammad. To kuma da hankali. Wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl. Kar a wayi gari musulmai sun zama kamar ahlul kitabi da aka ba su littafi tun kafin zuwan Annabi Muhammad. Fatala alaihim al'amadu, zamani yayi tsawo, faqasat qulubuhum, don haka zukatunsu suka kekashe, wa kasirun minhum fasiqun. Haka wayi gari da yawa suka zama fasikai. I'lamu anna Allah yuhyi al-arda ba'da mautiha, ku sani Allah yana raya ƙasa bayan mutuwarta. Haka nan Allah yana raya zuciyar bawa a bayan karatun Alqur'ani ko sauraron wa'azi. Qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Inna hadha al-buka samaratu al-ilmi an-nafi'. Me ke sa mutum yayi kuka? Saboda samun ilimi mai amfani, inji al-Imam al-Qurtubi a tafsirin al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, mujallad na 10, shafi na 341. Yace ilimi, matuƙar kana fahimtar abin da aya take bayani a kai kuma kana ta karanta Alƙur'ani, to akwai fatan za ka samu wannan tawali'u. Don haka duk mutumin da aka bashi ilimi, al-Imam al-Qurtubi ya ɗauko misali da maganar Abu Muhammad, yake cewa man utiya min al-ilmi ma lam yubkihi, wanda aka bashi ilimi yana iya karanta Alƙur'ani amma bai taɓa iya kuka saboda tsoron Allah ba, ya ce la khaliqun Allah ya kuna utiya ilman, wannan ya cancanta a ce ba a taɓa bashi ilimi ba, ilimi ba ta dace da shi ba. Wanda duk yake da ilimi sannan aka samu bai taɓa kuka saboda tsoron Allah ba, wannan malami ya ce la khaliqun Allah ya kuna utiya ilman, ina ma a ce ba a taɓa bashi ilimi ba, don siffa ce ta jahilai. Me yasa? Yana da hujja. Ya karanta aya ta 107 na suratul Isra. Allah ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu.
آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Wa yakhruna lil azqani yabkuna.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Abu Muhammad yayi magana akan malaminsa At-Taimi, yake cewa man utiya min al-ilmi ma lam yubkihi, malamin da duk ya samu ilimin da bai taɓa sa yayi kuka ba saboda tunanin haɗuwan shi da Allah, la khaliqun Allah ya kuna utiya ilman, wannan mutumin ya cancanta a ce ba a taɓa bashi ma ilimin ba, saboda bashi da siffan malamai. Wanda duk ya samu ilimin ƙwarai to yana ɗaukan wannan siffa yadda Allah ya faɗa a suratul Isra'i: qul aminu bihi aw la tu'minu, kace ku yi imani da shi ko kar ku yi, duk ɗaya. Innal ladzina utul ilma min qablihi, waɗanda aka ba su ilimi gabanin zuwan shi Alqur'ani, idza yutla alaihim, in an karanta musu Alqur'ani, yakhruna lil azqani sujada, faɗuwa suke su yi sujuda, wa yaquluna, suna cewa subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula, wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Ashe wannan ita ce siffa ta masu ilimi. Matuƙar kaga kana da ilimi, wannan ilimin bai taɓa sa ka kayi kuka ba, wannan ilimi naka akwai illa cikinsa. Allah shi mana kariya. Ka duba littafin Ibn Kasir, Al-Bidayatu wan Nihaya, mujallal na 10, shafi na 256. Ibn Kasir ya ɗauko maganar Abu Sulaimanu Darani, ya ce li kulli shay'in alamun wa alamul khuzlan tarkul buka'i min khashyatillah. Komai yana da alama. Bahaushe ya ce alaman ƙarfi. Wannan malami ya ce komai yana da alama, alamar taɓewa ita ce ka ga baka taɓa yin kuka ba saboda tsoron Allah. Allah shi mana kariya.
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ma yayi magana kamar haka a cikin Bada'i'ul Fawaid, mujallal na 3, shafi na 743. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa man aqhatat al-ayn min al-buka'i min khashyati Allah, matuƙar aka samu idanunka sun ƙeƙashe, ba ka iya kuka saboda tunanin haɗuwanka da Allah, fa'alam, ya ce in dai aka samu idanun mutum ba su iya kuka saboda tunanin girman Allah da kuma haɗuwa da shi, fa'alam anna qahqaha min qaswatil qalbi. Yana da kyau ka sani ƙeƙashewa, bushewan ido yana daga dalilin ƙeƙashewar zuciya. Wa ab'adul qulubi min Allah alqalbul qasi, zuciyar da tafi nisa daga Allah ita ce zuciyar da ta ƙeƙashe. Don haka ya ce wa kana kathirun min as-salaf yuhibbu an yakuna min al-bakka'in. Mutanen ƙwarai na farko, kama daga sahabbai zuwa ga Allah Allah suke yi su kasance suna da wannan siffa na yin kuka saboda tunanin girman Allah. Wa yufaddilunahu ala ba'd min at-ta'ati, har ma suna ganin kukan nan yafi wasu ayyuka na ibada. Ya kawo misali da Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi Muhammad. Yana cewa Abdullahi dan Umar ya ce li an adma'a min khashyati Allah ahabbu ilayya min an atasaddaqa bi alfi dinarin. Da a ce zan yi kuka saboda tsoron Allah ya fi a ce na ba da sadakan sulan zinare 1000. Ni fata na a ce in samu damar yin kuka, albarkan da yake cikin wannan kuka ya fi albarkan da zaka ba da sadakan sulan zinare guda 1000, in ji sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga yadda Ibn Kasir ya ɗauko maganar Abu Sulaimanu Darani a cikin Albidayatu wan Nihaya, da irin maganar da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi a cikin Bada'i'ul Fawaid. Sannan ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mujallal na 11, shafi na 282, ya kawo labarin Utbatul Gulam, yana cikin malaman farko. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce sa'ala rabbahu thalatha khisalin. Wannan malamin ya roƙi Allah ya bashi halayya guda uku, kuma Allah ya amsa. In ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, na farko sautan hasanan, Allah ya bashi kyakkyawan murya, sai Allah ya bashi murya mai kyau. Na biyu wa dam'an gaziran, Allah ya bashi hawaye mai yawa, ya dinga zubar da hawaye fiye da kowane ɗan adam, ya tsananta kuka saboda tunanin girman Allah. Sannan na uku wa ta'aman min gairi takallufin, Allah ya bashi abinci ba tare da ya wahala nema ba. Kaga mutanen ƙwarai ba sa ganin akwai abin da ya gagari Allah, komai addu'a suke su roƙi Allah. Allah ya bashi murya mai kyau, ya bashi daman zubar da ƙwalla sosai saboda tunanin haɗuwarsa da shi, sannan Allah Maɗaukaki ya bashi sauƙin hanyar samun abinci ba tare da ya wahala ba. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce fakana Allah ya amsa masa waɗannan abubuwa. Fakana idza qara'a baka, in ya tashi karatu duk ɗan adam da ke gurin sai ya fashe da kuka saboda kyan murya da Allah Maɗaukaki ya bashi. Wa abka dumu'uhu zai wa abka wa dumu'uhu jariyatun dahrahu, sannan yana kuka. Sheikhul Islam ya ce tsawon rayuwarsa Allah Maɗaukaki ya sa shi a cikin kuka, tsawon rayuwarsa yana fitar da ƙwalla yadda ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kana ya'wi ila manzilihi, in ya koma gida fa yusibu fihi qutahu, sai ya samu abinci, wala yadri min aina yatihi, bai sani ba ta ina abincin ya zo masa. Ashe duk abin da ka roki Allah, matuƙar ka kyautata ibada tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai fatan Allah zai biya ma buƙata. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba da misali yake cewa kana kasirun min as-salaf yuhibbu an yakuna min al-bakka'in. Mutanen farko da yawa suna sha'awan Allah ya sa su cikin masu kuka saboda tunanin girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka ɗauki misali da hadisin Aisha wanda ke Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Yadda aka ba da misali da hadisan manzon Allah, annabi ya ɗauki wannan siffa na tsananta kuka saboda tunanin girman Allah. Haka nan Sayyiduna Abubakar. Aisha ta ba da labari take cewa lamma maridan nabiyyu maradahu alladhi mata fihi, Lokacin da manzon Allah ya kamu da ciwon ajali, wannan ciwon da annabi bai tashi daga cikinsa ba, atahu Bilal, sai ga Bilal ya taho ga manzon Allah, yu'azzinuhu bi salati, ya Rasulullah, lokacin sallah yayi, a fito. Faqala, sai manzon Allah ya ce, murru Ababakarin falyusalli, ku je ku gaya ma Abubakar yayi wa jama'a sallah, in ji Annabi Muhammad. Aisha ta ce, qultu, ni kuwa sai na ce, inna Ababakarin rajulun asifun, in ji Aisha, ‘yar Sayyiduna Abubakar. Ta ce, ya Rasulallah, shi Abubakar ɗin nan da ka ce ya yi sallah, mutum ne mai zama cikin baƙin ciki. Rajulun asifun, kullum a cikin damuwa yake. Wa fi riwayatin, a wata riwaya Aisha take cewa, la yamliku dam'ahu, Sayyidina Abubakar bai iya mallakan kwallansa ba, bi ma'ana abu kaɗan sai ya sa Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. A wata riwaya ta ce, kana Abubakarin rajulan baka'an, ya Rasulallah, Sayyiduna Abubakar ɗin nan mutum ne mai yawan kuka, la yamliku ainihi idza qara alquran, da zaran ya fara karanta alqur'ani bai iya kame idanunsa sai ya fashe da kuka. Aisha ta ce wa Annabi, in ya qumma maka, in dai ya tsaya inda kake tsayuwa ka yi sallah, ni na tabbata ya biki, kuka zai kama yi. Fala ya qadiru alal qira'ati, ba ma zai iya karatun ba, kuka kawai zai yi ta yi. Yarsa fa take ba da shaidansa, Aisha, yar Sayyiduna Abubakar, Allah shi kara musu yarda. Annabi ya ce ku umarci Sayyiduna Abubakar yayi sallah. Take cewa Sayyiduna Abubakar mutum ne mai tsananta kuka. Ashe yadda manzon Allah ya rayu cikin irin wannan siffa, haka nan sahabbansa su ma suka yi koyi da shi. Yadda Abdullahi bin Shaddad yake ba da labari game da Sayyiduna Umar, ya ce, sami'tu nashija Umar wa ana fi akhir saffi, ina ƙarshen sahu, Sayyiduna Umar yana limanci, nake jin Sayyiduna Umar yana kuka yana karanta suratu Yusuf lokacin da ya zo ayan nan ta 86, qalu tallahi tafta'u tazkuru Yusuf.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah.
إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Sayyiduna Umar yana limanci, in ji Abdullahi bin Shaddad, yana ƙarshen sahu, ya ce wallahi nake jin ƙarar kuka na Sayyiduna Umar yana karanta suratu Yusuf, ya taho waɗannan ayoyi inda Annabi Yakubu yake ce, ake ce masa, ‘'ya'yansa suke ce masa, qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhalikin. Ba za ka gushe ba kana tunanin Annabi Yusuf ɗin nan har sai ka zagwanye, ka rame, ko ma ka kasance waɗanda suka halaka. Sai Annabi Yakubu yake ce ma ‘'ya'yansa, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, ni ina kai ƙarar damuwata da baƙin ciki na ne ga Allah Maɗaukaki, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Abdullah bin Shaddad ya ce wallahi Sayyidina Umar sai ya fashe da kuka, ina ƙarshen sahu ina jin muryarsa. Ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar, mujallal da 2, shafi na 206. Don haka jama'a, akwai buƙatar mu yawaita kuka kamar yadda muke yawaita dariya. Bal qala sallallahu alaihi wa sallam, la tuksir min ad-dhahiki. Annabi ya ce kada ma ka yawaita dariyan, fa inna kasrata ad-dhahiki tumitu al-qalba, saboda yawan dariya yana kashe zuciya, inji manzon Allah. Kama rage yawan dariya, ka yawaita kuka. Hadisin al-Imam Ahmad da al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah, ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 506, 927, 2046. Ga riwaya ta Abu Huraira, manzon Allah ya ce, man ya akhudhu anni ha'ula'il kalimati, wa zai karɓar min waɗannan kalmomi, fa ya'malu bihinna aw yu'allimu man ya'malu bihinna. Annabi yana tallata shari'a ga sahabbansa. Ga wasu kalmomi, wa zai karɓe su, yayi ƙoƙari yayi aiki da su? In ba zai iya ba, to ya koya ma wanda zai yi aiki da su, in ji manzon Allah. Ga wasu kalmomi, wa zai karɓa, Ya yi aiki da su. In ba zai iya aiki da su ba, to don Allah ya koya ma wanda zai iya aiki da su. Abu Hurairah nan take ya ce, ana ya Rasulallah, zan karɓa. Za ka karɓa? Fa akhadha biyadi, ya kama hannuna ya riƙe. Da ya riƙe, fa'adda hamsan, ya ƙirga min yatsa guda biyar ɗaya bayan ɗaya. Allah shi kara masa yarda. Na farko, ittaqil maharima, duk abin da aka ce haram ne ka kiyaye shi. Za ka kiyaye? Idan kuwa ka iya, takun a'budan nasi, za ka zan duk cikin mutane babu wanda ya fi ka ibada. Ki zama wanda ya fi kowa ibada. Warda bima qasama Allahu laka, sannan duk abin da Allah ya baka naka rabo, to ya natsu a zuciyarka wannan rabo babu zalunci, adalci ne na Allah Tabaraka wa ta'ala gare ka. Idan Allah ya baka keke, to arzikin da ya nufi ya baka kenan, bai cuce ka ba. In Allah ya baka babur, to irin naka rabon kenan da aka tsaga maka a duniya. Wanda aka bashi moto, wannan kuma nasa rabo kenan. Idan har ka ji a zuciyanka wannan rabon da Allah ya maka kana da nutsuwa a kai, manzon Allah ya ce takun agnan nasi, duniya kaf babu wanda ya fi ka arziki. Annabi ya ce wa ahsin ila jarika, in kana da makwabci ka kyautata masa, domin lokacin da ka kyautata ma makwabci, takun mu'mina, lokacin kake zama mai imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika, sannan duk abin da kake so ma ranka ka so ma mutane, takun musliman, a wannan lokaci kake zama musulmi. Na ƙarshe, ka saurara da kyau, manzon Allah ya ce wala tuksiri dhahika, kar ka yawaita dariya, fa inna kasrata dhahiki tumitul qalba, saboda yawan dariya yana kashe zuciya. Ka duba Silsilatul Ahadisi Sahiha, mujallad na 2, shafi na 637. Asali shi musulmi ba a ce kar yayi dariyan ba, amma inda hali ka raba su mana, bare kuma dariya ma ta masu imani ai sai an shiga gidan aljanna. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu.
الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Ai kaji dariya ta kafirai ne a duniya waɗanda ke izgili ga masu imani.
يتغامزون.
Ƙwarai da izgili da suke wa masu imani.
انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين.
Haka ma faɗin rai siffa ce ta mutanen banza.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Wama ursilu alaihim hafizin.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Gaya mana ranan dariya.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Sake gaya mana ranan dariya.
اليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Baka samu ne alal ara'iki.
على الأرائك ينظرون.
Hal suwiba al-kufaru ma kanu yaf'alun.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
اللهم اجعلنا من الذين يبكون من خشيتك يا رب العالمين. Wanda ke son ya samu siffa na kuka, na uku, ya zama mai sauraron wa'azi a gida, a mota, a ofis. Ka lizinci sauraron wa'azi. Idan baka taɓa yin kuka saboda tsoron Allah ba, to ka dinga sauraron wa'azi, yau da gobe da ikon Allah za ka samu wannan siffa. Ka duba hadisin al-Irbad bin Sariya. Wa abana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawman ba'da salatil ghadati, bayan an yi sallar asuba, in ji al-Irbad bin Sariya, manzon Allah ya dinga mana wa'azi. Wa'azin da ya mana a wannan rana baligatan, wa'azin yana da taɓa zuciya. Zarifat min al-uyun, idanu sun zubar da kwalla saboda wa'azin manzon Allah. Wa wajilat min al-qulub, zukatu sun girgiza saboda wa'azin Annabi Muhammad. Faqala rajulun, wani mutum ya ce, inna hadhihi mau'izatu muwaddi'in, wannan wa'azi na mai ban kwana ne. Fama za ta'hadu ilaina ya Rasulullah? Wani alkawari za ka yi mana? Ashe idan ana sauraron wa'azi, babu ko shakka za a samu tawali'u da ake fatan a samu.
Annabi ya yi mana wa'azi mai girgiza zukata. Wani mutum ya ce, "Ya Rasulallah, ba mu wasiya." Annabi ya ce, "Usikum bi taqwallahi was sam'i wa ta'a, wa in ubida alaikum wa in ta'ammara alaikum abdun habashi fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera, wa iyyakum wa muhdathatil umuri fa innaha dalalah, faman adraka minkum fa alayhi bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajid." Manzon Allah ya ce mana, yana mana wasici da tsoron Allah, mu zama masu jin maganar shugabanni, masu biyayya ga shugabanni. Sannan annabi ya ba su labari, wanda duk yayi tsawon rai zai ga saɓani, yadda annabi ya faɗa haka abin ya auku. Mu'jiza ce ta manzon Allah, an samu saɓani ya auku tsakanin sahabban annabi Muhammad. Annabi ya mana gargaɗi ya ce, "Iyyakum wa muhdasatil umuri," ku kiyaye ƙirƙirarrun al'amura, bidi'o'i, fa innaha dalala, bata ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda duk bidi'a ta auku yana da rai, to yayi riko da sunnarsa wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, yayi riko da tafarkin sahabban annabi Muhammad, abdu alaiha bin nawajid, a riƙe gam. Ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 2735, hadisin al-Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah. Haka nan Anas bin Malik, Allah shi kara masa yarda, ya ba da labari ya ce, khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khutbatan ma sami'tu mislaha qat. Anas ya ce wata rana annabi ya mana wata huɗuba da ban taɓa jin irin ta ba, ban taɓa jin irin wannan huɗuban ba. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 4345, Sahihu Muslim, hadisi na 2359. Me annabi ya gaya masahabbai? Ya ce, "Uridat alayya aljannatu wan nar, falam araka al-yawma min alkhairi wa sharri." Dazu Allah ya nuna min gidan aljanna kuma ya nuna min gidan wuta. Ban taɓa ganin alkhairi irin wanda na gani a yau ba, kuma ban taɓa ganin sharri irin wanda na gani a yau ba. Walau ta'lamuna ma a'lamu, annabi ya ce, da kun san irin abin da na sani, da kun ga irin azabar da ke cikin wuta, la dhahiktum qalilan, da dariyar ku kaɗan ce, wala bakaitum kasiran, kuma wallahi da kukan ku yana nan da yawa, in ji manzon Allah. Anas bin Malik ya ce, wallahi fama utiya ala ashabi rasulillah, ba a taɓa zuwa masahabban annabi Muhammad ba, fama ata alaihim yawmun ashadda minhu, ba su taɓa samun rana mai tsanani fiye da irin wannan rana da annabi ya faɗa musu wannan maganar ba. Ga ru'usahum wa lahum hanin. Kowa ka duba gaban manzon Allah ya sunkuyar da kansa, ya rufe kansa, ba abin da yake yi banda shirga kuka, in ji Anas bin Malik, sahabin manzon Allah. Annabi ya ce, da kun san abin da na sani, wallahi a rayuwarku da dariyan kaɗan ce, kukan kuwa da ta zan tana da yawa. Ibn Abi Mulaika ya ba da labari ya ce, jalasna ila Abdullahi bin Amr fil hijri, mun zauna tare da sahabin annabi Muhammad Abdullahi bin Amr. Da muka zauna sai yake ce mana, ibuku ku kama kuka, ku dinga kuka, domin kuka sunna ce ta manzon Allah, in ji sahabin manzon Allah. Fa in lam tajidu buka'an, in kun yi ƙoƙarin kukan abin ya gagara, fata ba ku, to ku yi ku ƙaƙalo. Kayi kayi abin ya gagara, to kayi ƙoƙari ka ƙaƙalo kukan, in ji Abdullahi bin Amrin, sahabin annabi Muhammad. Ya ce, lau ta'alamul ilma, wallahi da kun san ilimi na haƙiƙa irin abin da mu sahabbai muka sani, la salla ahadukum hatta yankasira dhahruhu, da ɗayanku ya kama sallah ba zai bari ba har sai gadon bayansa ya kare. Wala baka, da ɗayanku ya dinga kuka hatta yankafi a sautuhu, har sai muryarsa ta yanke. Wallahi hadisin nan yana cikin al-Mustadrakul Imam al-Hakim, mujallal na 4, shafin 622, wanda kuma hadisi ne da ya inganta, yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 3328. Ku kirkiro kuka in ma ba ku iya ba, in ji sahabin annabi Muhammad.
Ka duba Zadul Ma'ad, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallal na farko, shafi na 185, ya ce wa ma kana minhu mustada'an fa huwa tabaki. Mutum yana iya kirkiro ma kansa kuka. Yace to dan ka kirkiro kuka ba a cewa kayi laifi. Wa huwa nau'ani, shi ma iri biyu ne. Ka kirkiro ma kanka kuka iri biyu ne, akwai mahmudun, akwai mazmumun. Akwai wanda ake so a yi, akwai wanda ba a so a yi. Fal Mahmud, kirkiro kuka da ake so musulmi ya yi, sai ya ce an yustajlaba li riqqatil qalbi wa li khashyati Allah. Ya kirkiro ma kansa kukan ne saboda tsoron Allah. Daga kai sai Allah cikin ɗaki, ka tuna zunuban, ka yi tunani haɗuwanka da Allah, kukan bai zo ba, sai ka rusa ihu ka dinga kirkiro kukan. Babu dai wanda yake gurin bare a ce riya ne. Lalin riya wa sum'a, baka yi don wani ya ganka ba, kana ta ƙoƙari ne da sai ka ƙirƙiro wannan kuka saboda dai wato a samu tawali'u a zuciyanka. Wannan bai saba ma sunnar Annabi Muhammad ba. Sai ya ce wal mazmumu, amma ƙirƙiro kuka wanda ba a so shine yustajlabu li ajli al khalqi. Babu mamaki ka hau mimbarin wa'azi ne ka dinga rusa ihu don jama'a su gani, ko ka hau mimbarin masallaci kana huɗu ba ka rusa ihu jama'a don su gani. Ka yi abin da wani zai gani, wannan shine aka hana. Amma inda za ka yi shi wurin da ba a tamanin ka yi shi don riya, ba a cewa ka yi laifi. Ya ba da misali da hadisin Sayyidina Umar bayan an gama yaƙin Badar, lokacin da Sayyidina Umar ya zo ya samu Annabi Muhammad da Sayyidina Abubakar suna ta kuka, sai ya ce musu: "Akhbirni ma yubkika ya Rasulullah, ya Rasulullah, ka bani labarin abin da ya sa ka kuka. Fa in wajadtu buka'an bakaitu, in na samu abin ya kai ai kuka in kama kuka. Wa in lam ajid, in ban samu a zuciyana ya kai in kama kukan ba, tabakaitu, duk da haka zan rusa ihu ne ma in kama kuka. Libuka'i kuma, dan na ga kuna kuka, dan kuwa duk abin da ya sa ku kuka dole ya sa ni kuka, ko da zuciyata bata bani cewa abin nan ya dace a yi masa kuka ba." Ashe kaga wannan yana gwada babu laifi mutum ya kirkiro ma kansa kuka matuƙar yayi shi ne akan wato shari'a. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa lam yunkir alaihi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da Sayyidina Umar ya gaya wa Annabi, yake ce masa: "Ba ni labarin abin da ya sa ku kuka, in na ga zuciyata ta nutsu da cewa ya kamata in yi kukan in kama, in ma zuciyar tawa bata nutsu da abin ba, duk da haka zan kirkiro kuka." Da a ce kirkiro kuka laifi ne, da lokacin nan take Annabi ya masa tsawa, amma Annabi bai hana shi ba. Kaga wannan yana gwada babu laifi mutum yayi. Ya ba da misali da salafu salih, yake cewa daga cikin magabata akwai malamin da ke cewa: "Ibku min khashyatillah, fa in lam tabku fatabakau." Ku yi kuka, in ba ku iyawa ku kirkiro. Ka duba Sharhu Sunna, littafin al-Imam al-Baghawi, mujallal na 14, shafi na 373, hadisin Arfaja, wanda Abubakar As-Siddiq, sahabin Annabi Muhammad, yake cewa: "Man istata'a minkum an yabki falyabki, wa man lam yastati falyatabaka." Sayyidina Abubakar ya ce wanda zai iya kuka cikin ku to yayi kuka, in bai iya ba to ya kirkiro ma kansa kuka. Yadda Sayyidina Umar ya faɗa, haka nan Sayyidina Abubakar ya faɗa. Don haka ashe yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗa gaskiya ne. Kirkiro kuka iri biyu ne, akwai wanda yake dacewa, akwai wanda ba a so. Allah shi samu gani. Kafin in fara karatun nan ya ce min awa 3, kai kuma tun ɗazu kewayawa kake kana matsowa. To na dai tsaya kuma wallahi ban ma kai rabi ba, sai yaushe zan ƙarasa rabin?
Insha Allah nan kwana kaɗan malam, in Allah yarda.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب
Akwai tambayoyi guda biyu a kan karatun ka ne malam. Ayi haƙuri. Assalamu alaikum. Wani bawan Allah yana cewa malam kai magana akan kuka, to me matsayin masu faɗuwa suna kuka in an yi mutuwa ɗin nan da sauransu?
Eh, haramun ne. Ba shi yasa ban kai ƙarshe ba ka datse kuma kana min tambaya. Haramun ne mutum ya faɗi ya kama kuka saboda mutuwa. Akwai wani?
Akwai wani malam. Akramaka Allah, batun addu'a. Daga hannu, wato addu'a bayan sallah. Shin menene ingancin yin addu'a bayan sallah ko kuma karanta azkar, wanne ne wanda ya fi inganci?
Yin azkar shi da abin da ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad.
Duk da shike ban san irin addu'an da yake nufi ba. Addu'a da liman zai ce a karanta kaza da kaza?
A ba ita ba.
Ko kuwa mutum ya ɗaga hannuwansa ya kama du'a'i kawai?
Na'am.
Mutum ya ɗaga hannuwansa ya kama du'a'i bayan an gama sallah, wannan bai dace ba. Kamata ya yi azkar, shine sunnar Annabi Muhammad. Amma idan ya gama al'azkar, malamai nan ne suka kasu biyu. Wasu na cewa babu laifi dan ya yi addu'a, kamar yadda Ibn Hajar ya ƙarfafa a cikin Fathul Bari. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ko yana nuna babu yadda za a yi a ce mutum yayi addu'a bayan gama sallah. Ala kulli halin, babu laifi don kayi addu'a bayan ka gama al-azkar, amma kuma bayan wannan lokacin za ka yi addu'an kar ka ɗaga hannu, saboda ba taɓa samun Annabi ya ɗaga hannu ya yi addu'a a bayan sallah ba. Ko da za ka yi du'a'in, babu ɗaga hannu. Ina jin su kenan ko?
Na'am, akramakallah. Barakallahu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.